Bismillahir Rahmanir Rahim. Ga jirgin da kasa Adam da shaitan ko?
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Abin su ma ya fi ga saboda ƙarin bayani na kissa Adam da shaitan. Ya bani Adam, an kace ya ku ƴaƴan Adam, kada anzalna alaikum libasan, to lalle mun saukar muku wani tufa wanda za ku rufe al'aura ku da shi, kuma abin ku rufe mutuncin ku da shi. Ay khalaqna lakum bi tadbiratin samawiyat, mun yi muku wato mun saukar muku, mun halitta muku da shiri na Allah wa asbabun nazilatin min hada, sababba wanda sun ka sauka daga sama, kalmar kamar ruwan sama don a samu auduga, wal katani ko kuma a samu katani ko kasusi na gashin tumaki wa gairi hada wani su. Mun saukar muku libas ko libasan tufafi ku ta duhu libasa abuwai wanda yake ya daidai da tufafin ubannin ku fi ganin cikin aljanna. Lokacin da Adam da uwa da abin Hawwa suka cikin aljanna, wato Allah ya yi musu wasu tufafi waɗanda yake ya rufe al'aurar su da shi. To lokacin da abin nan, lokacin da sun kaci wannan iske, shi kenan sai tufafi nan sai suka zube. To yanzu mu ƴaƴan Adam, Allah ya saukar muna waɗannan abubuwa na tufafi don mu rufe jikinmu, kamar irin su ne ga Adam sanda abin nan da rufewa. Yuwadi sawatikum warisa, wato Allah na rufewar cikin duniya sawatikum, wato al'aurorin ku, warisa kuma ya zan kawa gare ku. Ai huwa ma yatazammalu bihi min athiyab, mutum abin da zai kawa na tufafi. Wani ba su taɓa zalika khair, amma kuma tufafi waɗanda yake na tsoron Allah shi ya fi ko wani irin abin nan, shi ya fi tufafi zai shaitan. Mun ga wato idan mutum ya bi Allah, ai ya rufe mutuncinsa, ana girmama shi. To waɗannan tufafi na jin Ubangiji, na jin dokokin Ubangiji, su suka fi tufafin jin shaitan. Domin in mutum ya ji shaitan ya shi kenan komai arzikinsa, komai tufafin da ya sa da jikinsa ba a ga masa da girma. Amin su ba shaitan allazi yakshifu an auratikum, wato shi shaitan shi ke kuren yawa al'aura ku, aw da ba su taqwa allazi wasa shari'a, to ahli abin nan tsoron Allah da haka daidai da shari'a, zalika khairu min siyadi ba la ya ko ahi wanda mutum zai yana takama. Allazi yakashifu an al-kibar, wanda yake yana nuna kana sawa kana takama, mutane na gane ake kai mai girman kai ne. Ka abin nan ka kawo irin wasu hayi kana tafiya kana takama kana ɗaukar kai, wasu ya kauya kuma zuciyarka ba ta kware ba ce kenan. ذلك البيان wannan bayani da aka na ƙasar khuruj Adam ta Adam daga aljanna wa nas'il libas ana kuma shaytan wa sai tsore sai da tufafi gare su, an ga ya tsore sai da tufafi daga gare su. Laysa ka bihi ma maliku ya an ba dan da yasa an ka tsaye da waɗannan tufafi da Allah ya samu sun ka zube domin sun ci abin da Allah ya hana su ci. Wa bayan anna al'amari yasadu tauba fi sitr aurati sahibi fi dunya, kuma aiki na ƙwarai, aikin da mutum ke yana daidai da tufafinsa, kamar yadda aikin ka na tufafi ke rufe ma al'aura, haka nan aikin ka na ƙwarai yana rufe ma al'aura, a ce ai mutumin kirki ne. Kun gane, in baka yi na ƙwarai ba sai a ce ai ba mu ai mugu mutum ne, ga shi ga shi. Wato wannan tuwahi na ayatul la na ayoyin Ubangiji, ay da la'il qudratihi la'allahum yadhakkarun, ko za su tuna wa fayu'minuna fi imani fihi iltifatun an al-kalabi. Da an ce wali ba su taqwa zalika khairun min ayati llahi la'allakum tadhakkarun, sai an kace su mutane la'allahum. ثم ذكر تعقيبا آخر ga wani kuma dai ƙarin bayani na ƙasar Adam tahziran li banihi, don tsoratar da ƴaƴansa. Fa qala
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة، كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يريكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
To ƙarin bayani daga ƙasar nan ta Adam da shaitan. Ya bani Adam, Ya ku ɗayan Adam, la yaftinannakum shaytan, kada fa shaytan ya fitine ku, ya ja ku zuwa ga hanyar da ba ta kware ba. Ai la ta tabi, kada ku bi shi. Wa tabtinu, ku fitinu, wa yukhrijukum min ni'mati rabbikum, har ya fidda ku daga ni'imar ubangijin ku wanda ya yi muku. Kama aka zaɓa kamar yadda ya fidda ubanku da uwarku min aljannati, da aljanna. Kada ku bi shi har ya fidda ku daga ni'ima kamar yadda ya fidda uwa da uba daga aljanna. Lokacin da ya fidda uwa da ya fidda Adam da matarsa daga aljanna, wato yanzu wa anhuma libasuhuma, wato Adam da ya ci wannan ice sai tuwahi sun ka faɗi. Shi kenan yana ɗiba ganye yana sawa ga jiki don ya rufe al'aura. Sai in ya sa sai ya so ya amke shi ya hirge ya jefar don a gan shi tsirara. Ku duba wanda ya muku wannan. Yanzu an huma libasuhuma, yana shirge wa tuwashin su da gare su. Ne ya kuma su a don ya nuna musu al'aura su. Yana da ita duba. Yana da ya eho ku duba. Innahu yarakum huwa qabiluhu, wato shi shaytan yana ganin ku shi da abin nan mutanen sa, junuduhu, rundunarsa. Wal qabilatu al jama'atu thalathatun fasa'ida min qawmin shatta, mutane daban-daban, wato ni ƴaƴansa da waɗanda ba ƴaƴansa ba, duk suna nan suna jayayya da ku don su hidda al'aurar ku abin nan. Ya hasira ta mahu, suna ganin ku inda ba ku ganin su. Lilla tsafata a jasadihim, domin jikunkunan su masu laushi ne, ba ku iya ganin su. Aw adama ruwanihim, ko kuma ba su da launi da jiki, don haka ba ku iya ganin su. Inna ja'alna shayatin awliya, kuma Allah ya ce mu mun sanya shaytanu sun zama masoya, awanan mataimaka, wa qurana, abukan yawo, lilladina la yu'minuna, ga waɗanda ba su imani billahi. Duk wanda bai imani da Allah ba shi gan abin da Allah yake to shaytan a abokinsa. Saboda haka duk wani da yasa yana tafiya ana ganin sa tsirara. Kun gane ko? Wa bi ahkamihi, da hukunce hukunce. Wanda ba ya imani da Allah, ba ya imani da hukunce hukuncen Allah, to shi ma tsirara yake, abokin shaytan ne, ko da ina ya fita yana tafiya ana kallon su tsirara. To ci gaba. Wai da fa
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. أتقولون على الله ما لا تعلمون.
To wai da fa alfahishan, su dai masu bin shaytan ko da yasu sun ka aikata wani abu wanda baya da kyau, kamar sun kai kafirci wa tawafin bil baiti uratan, kamar kuma abin nan kafin musulunci ya taho, wato abin nan Ka'aba, sai abin nan Quraishawa su ce duk wanda ya yi laifi cikin tuhan da kasa kai laifi ciki ba za ka je wai ɗakin Ka'aba da shi ba, saboda haka kai dai kai abin nan tsirara, ko kuma ka yi haya tufafin suka abin nan ka sa kai kewaye ɗakin Ka'aba. Kun gani, don abin nan don amfanin kansu. In ba ko ya zo, wato da ikon shi ya isi abin nan shi kewaye ɗakin Ka'aba da tufafinsa, sai su ce tufafin abin nan tufafin laifi ne, saboda haka ko dai ka yi tsirara ko kuma ga tufafin mu kai haya. A to ina sani. To wai da faru fa'idan sannan in su abin nan kafirai sun ka aikata abubuwa waɗanda ba su da kyawu, kamar irin wannan su dora kewaye ɗakin Ka'aba tsirara, ko sun ka wani laifi, la na fi siyabin ataina Allah tiyawa, to suna ta ba su tawafi cikin tuwafi wanda suka saba ma Allah. Bal ku an hana su, an kace ba abin nan ba shi ba ko wani ko akai abin nan. Aw kullu dhanbin ma yukhalifu ad-din al-haq idan mu an, ko kuma ko wani laifi sun kai, ba su da ba, duk mutanen musulmi waɗanda yake masu bid'a. Dan ka ce dan me kuka yi wannan? Qalu wajanna alaiha abana, ai ma isa ubanni mun haka suke yi, sai a ce a hana mu abin da ubanni mu ke yi. Fakata da na je mun koyi da su ne. Wallahu amara da kuma suna cewa Allah ne ya umarce mu, tunda uwaye mun isa ubannin mu na yi, wato kenan wannan umarnin Allah ne. Ko tajju bi amrayna, sun yi hujja da al'amari biyu, wato ga in sun aikata wani abu wanda ba ya da kyawu. Da qalilul aba, na farko su ce mun isa ubannin mu na idan haka muke yi. Wal iftira'u ala Allah, sannan kuma sun ka ƙarya suke daga Allah ne. Kun gane? To ku canza al'adun ku da kuke wanda kuke yi a sana ta hana. Ba ya halatta kake don na isa uwaye na ana yi ko ubanni na na yi shi da sai yi. Kun gane? Kullum ka ce musu inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah ba su umarni da yin alfasha zai zunubi. Ataquluna Allah ma la ta'lamun, za ku ce abin da ba ku sani ba ku jingina ga Allah.
Annahu qala hu wa kuma abu kusan Allah ya faɗa haka nan ba, sannan ku faɗa ku ce Allah ya aikata su don kuna son koyi na zunubi. Daidai ne ba daidai ba? Ko baban mutum ko kakansa ya ga yana yin wani abu ya ga ya saba ma shari'a, ba ya halatta gare shi yayi kuma ya hujja da cewa wai Allah ya saukar da shi, sai in ya gani da littafi. To ci gaba.
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Fariqan.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
To wa ba'da an ankara alaihim al-iqtida bil aba, bayan ayoyin da na gabata wato an wa mutane musun koyi da ubanni alal batil bisa ga ƙarya wal iftira'i ala Allah da shi kaga ƙarya da jingina ga Allah abin da ba ya da kyau ko jin abin nan ko ƙarya a ce abin dan dai ubanni na yi a ce ai tunda mun iske ga ubannin mu kuma wato Allah ya faɗa. Wato bayan an ce musu wannan bai da kyau da abu da Allah ya kire su zuwa gaskiya wa kala yake kula amara rabbi an ka ce annabi ya ce nuna amara rabbi bi qasti, Ubangiji na yayi umarni da yin adalci, wato kenan zama zamantakewa komai abin da adalci shi ba ka yi. Sannan kuma wa qimu salata, ku tsaya da sallah, wa qimu wujuhakum, ku tsaya da fuskokin ku inda kullu masjidin ga kowane masallaci, ai akhlisu lahu sujudakum, ku tsarkake ma Allah yin sujuda ku ku duka ga kowa sai ga Allah. Wad'uhu, ku kira shi, mukhlisina lahu din, kuna masu tsarkake addini gare shi mai shirki daga kafirci. Kama bada'akum, kamar yadda Allah ya fara halitta ku, walam takunu shay'an, ba ku zan komi ba, walam yakun hunaka irtibatuhum bi aba'in wala abna. Lokacin da Allah ya halitta ku sannan mutum bai san ubansa bai san uwarsa ba, ba abin da ya hada su, daga baya ne an hada su wani hada wani. To kama bada'akum, kamar yadda Allah ya halitta ku tun sannan ba da uwaye ba, to haka nan yanzu da uwayen ku sun ka haɗe ku kuma sun ka hidda ku, haka nan ka na kuke komawa. Kun gane ko? Ai yu'idukum ahya ya mashi kurayu yawmal qiyamah, ranar kiyama, ba da cewa ga ubanni ba. Dan yanzu lokacin ka tashi da kabri da wani uba ne, babu wani uba ba wata uwa. Fariqan hada, wasu jama'a Allah ya shirya da su, hatta alaihim wa fariqan, amma wasu jama'a haqqa alaihim dalala wa fata ta wajaba akan su, innahum ittakhadhu shayatin awliya, su sai riƙe shaytanu su ne waliyan su, su suke bi min dunillahi, wato sun bar Allah sun ɗauka wato waliyai suke taimakon su, wali shaytan shi awaliyan su suke taimakon su, ko shaytanu su ne waliyan su wannan da ke taimakon su. Wato kun san a wato ali abu abin da aka ce wali ne taimako, kun gane? Wato dai da wato sai wato wasu wanda masu taimako wanda ba Allah ba, bi ragamin iktida'i bil abai, kuma wato abin nan kuma suna koyi da ubanni, suna jinginawa haka nan. Da ya sabona na mutan suna ga san wato su masu shiriwa ne tunda suna yin abin da ubannin su ke yi, ko da yake ubannin su ba a san hanyar su ba. Allah ya san to ci gaba ya bani.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Ya bani Adam, ya ku ƴaƴan Adam, ku zo zinatakum, ku riƙi kawar ku, ai ma ya sura aurata, ku riƙi abin da ke rufewa al'aura ku inda kullu masjidin, kowane masallaci, wato lokacin sallah, inda salatu wa tawafi, wato ku sa tufafin ku, kar ku ce a waɗannan abin mun yi laifi da su ba za mu aiki da su ba sai dai wasu. An san wasu ba wanda yake yayi ne gasa ai wankewa ake yi kawai. Wa kulu wa shrabu, kuma ku ci a duk abin da aka gare ku, wa shrabu, ku sha ma su ku abin da kun kaso matuƙar dai Allah ya halatta shi. Wala tusrifu, kada kuma ku ƙetare haddi da tahrimul halal, haƙu dole mai da abin da aka halal haram, ko kuma abin da an haram kuma ko haram ba shi. Shine bi tahrimul halal aw bi ta'dil haram, ko ku ƙetare haddi zuwa ga haram. Wato kenan an ce ka ci abinci wa yuharrimuna ala anfusihim fi ayyamil hajj al-lahma, lokacin hajji ya shiga, wato ba a cin nama. Har yanzu abin da kiristoci, wato kiristaniti ne, wato abin nan in ran lahadin su ba su cin, wato in lokacin da suke a azumi, wato ba a cin nama sai dai kifi.
Wa da kuma haka na ba su son ruwa. Wa an kara Allah alaihi da Allah ya mutu wannan. Wa qala ya ce qul.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Abin nan nasara suna azumi, amma sun ka canza ran azumin su sai su ce a'a nama abba a ci kawai shi dai, amma sai a ci abinci. Ka ce man harama zinata Allah allati akhraja li ibadi, wane ne ya hana kawar Allah wanda ya fitar da bayan sa min libas na tufafi, babu tufahin da an ka hana sai wato alhariri kawai, wa tayyibat da abubuwa masu daɗi min rizqi na abinci. Wani hiya lil ladina amanu, su abubuwa masu daɗi da tuwahi masu kyawu asalin su an yi su don waɗannan imani suna a duniya na rayuwar duniya, wato don mu masu imani an kai. Amma wa in sha Allah fiya garin kun ga waɗanda ba musulmi ba suna tarewa da mu, amma kala ta kai yawmal qiyama, ranar kiyama mu dai za su sa kenan. Allah ya samu abin ya samu cikin masu sawa. Kala ta kai yawmal qiyama, waɗanda yake sun kai adda su ranar kiyama, domin wanda ba mu'minai ba in sun tafi babu abin, babu tawafin kware, babu kawa da su, babu jin daɗi. Kazalika nufasil ayat, haka dai muke bayyana wa ayoyi, nubayyana mu bayyana su misali zalika tafsir, kamar yadda muka yi wannan bayani. Amma li qaumin ya'lamun, ga mutane waɗanda ke sani ya tadabbaru da ke kula da abin da Allah ya ce, fa innahum muntafi'una biha, domin masu hankali wanda ke kula da abin da Allah ya ce shine zai amfani da ita. A waɗannan abin hukunce hukunce. To ci gaba.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
To kuma Allah ya ce ma annabi su ce inna ma harama rabbi al-fawahisha, wa Ubangiji na ya hana abubuwan da yake na alfasha, manyan zunubai kamar zina da sauran ayyuka na zunubi. Ma ba haka au ma ba abin da ya bayyana na manyan zunubai ma ba abin da ya koyi jaru hawa sirruha, wato wanda a bayyana da waɗanda aka koyi. Wal isma kuma ya hana saba mai abin nan shari'a, ga yadda Allah yake ayi abu mutum yayi yadda ya ga dama. Wal bagay an ala nas, haka nan kai abin da zai rarraba kan mutane shine bagay, domin duk wanda ya karkace daga shari'a Allah ya ce mutane su watsa kenan, don waɗanda gane ba za su bi su ba, waɗanda suka abin nan kaga sai a kashi kashi abu da wato ba da abin ba da gaskiya ba shine zalunci kenan. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, haka nan baya halatta ku yi shirki da Ubangiji abin da bai saukar da hujja akan shi ba. Duk abin da bai ce ga hujja, duk abin da ba ka iya ga hujjar yi ne, to kada ka yi shi, sai dai in ka san yadda Allah yake a yi. Wani yake ka hoyi kaza, tambayi shi ina ya gani. Wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu, kuma Allah ya hana ku ku faɗi abin da ba ku sani ba. Min tahrimi malami haramta wa abin da bai haramta wa gairi da wannan, duk abin da yake baka san yadda Allah ya hukunta shi ba, to kai magana akan. Kun gane ko? To wa idza kana al-amru bi tahlili wa tahrim bi yadillah, in ya zan al'umarni da halattawa abu ko haramtawa ga hannun Allah shi dai, fa kadhalika ajalul insani sun ta hai inda haka na ajalin mutum, ba wanda ya san lokacin da za mutum zai mutu sai Allah. Wato ajali karewar rayuwar mutum ga hannun Allah yake. Aw ajal ummati min an-nas, ko duk waɗannan samu mulki kamar sun rayu kenan, su ma akwai lokacin da za a amsa mulkin, wannan ajalin amsa mulkin yana ga hannun Allah. Intiha ya amruha, wato ga na karewa al'amarin al'umma, wannan duk biyadillahi wahdahu, yana ga hannun Allah shi dai. Wa man sha'a falyu'min billah, duk wanda ke son shi imani da Allah, wa yattabi tariqa jahannam, wa man sha'a falyakfur, wanda ya so kuma shi kafirce shi abin nan shi, wa yattabi tariqa shaytan, shi hanyar shaytan, hatta ya ta hu ajalu, har lokacin da ajalin sa zai zo masa, sannan shi nadama, ai la yanfa'u nadam, lokacin da nadama ba ta amfani. Wa haka yake wal kullu ummatin ajal.
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
To wani.
Kullu ummatin ajal, ko wata al'umma tana da ajali, ko wata al'umma an ka ɗaukaka ta zan shugaba, to akwai lokacin da za ta rushe. Sababin rushewa barin abin da Allah ya ce. Kun gane ko? Fa idza jaa ajaluhum, in ajalin mutane ya taho na rayuwarsu ko kuma na ɗaukakar su, la yasta'khiruna sa'atan, ba su jinkiri ko sa'a guda, wala yastaqdimuna, ko ba yiwa a ɗauki ajalin nan, abin nan, a ɗauki rayuwar nan ko a ɗauke ikon da an ka ba su, wato gabanin lokaci ko da abin da sa'a guda, sai dai lokacin ya zo. La yastaqdimuna alaihi, ba su gabata gabanin shi a amsa, sai dai lokaci ya zo. To ci gaba.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي، يقصون عليكم آياتي، فمن اتقي وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To ya bani Adam, ya ku ƴaƴan Adam, imma ya'tiyannakum rusulun, wato lalle abin nan manzanni za su zo muku, manzanni waɗanda Allah zai aiko. Wato waɗanda kuma daga cikin ku ne Allah zai zaɓi manzanni ya aiko su don su gaya muku yadda abubuwan da muke son a yi. Yaqussuna alaikum ayati, suna ba ku labarin ayoyi na hukunce hukunce na. Faman ittaqa, duk wanda ya kare kansa daga kafirci, wa aslaha lahu, ya gyara aikinsa, fala khawfun alaihim, to su babu tsoro gare su, Allah ba zai walakanta su ba, wala hum yahzanun, kuma ba zan suna yin bakin ciki ba fil akhirati, ga lahira ba za su yi nadama ba. Saboda haka wato in kana son ka zauna lafiya, ka mutu lafiya, ka tashi lafiya lawan, to bi abin da Allah ya ce kawai. To ci gaba.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda sun ka ƙaryata game da ayoyin mu, sun ka ƙaryata, sun ka ƙi hukunce hukuncen da mun ka ce, sai wanda sun ka iske ubanni na yi. Wastakbaru, sun kai girman kai, anha ga bari, ay falam yu'minu biha, ba sun imani da ayoyi ba da hukunce hukuncen Allah, sun ka bari suna bin abin da sun ka iske ubanni na yi na al'ada. Ulaika ashabun nar, waɗannan su ne abokan wuta. Hum fiha khalidun, su masu dawwama ne cikin wutan nan, ba su bari. Domin in mutum bai yarda da hukuncin Allah ba kenan ya fita daga musulunci. Allah ya tsare mu. To, faman azlamu.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
To, faman azlamu, wane ne fi zalunci? Wato kenan ba wanda fi zalunci bisa ga wanda ya ƙaƙa ƙarya jingina ga Allah. Wanda iftara ala Allah kaziban, ƙaƙa ƙarya jingina ga Allah, ba wanda ya fi zalunci, sai dai ai daidai da shi. Binisbati sharik wal walad ilayhi, wato jingina wa abokin tarewa na bautawa zuwa gare shi, ko sai yana da ɗa. Aw hukama bi tahlilin, ko ya ce wannan halal ne alhali abin da Allah haramta. Aw tahrimin, ko haramtawa abin da Allah ya halatta. Wa nisbatu illa sunna jingina zuwa ga Allah, wane ne ya fi zalunci? Sai dai ai daidai da shi. Aw kaza da ayata, ko a ce ga abin da Allah ya ce cikin Qur'ani, ga abin da Annabi ya yi bayani, duk da ya ƙaryata. Ulaika yanalun nasibun min al-kitab, masu ƙaryata wannan, to za su zauna rayuwarsu kamar yadda Allah ya kaddara musu cikin Lauhul Mahfuz, za su zauna su ci abincin da suke ci, su yi dan rayuwar da suke ta duniya, wato kamar yadda Allah ya hukunta cikin Lauhul Mahfuz an kaddara musu. Hatta idza ja'a rusuluna, sai lokacin da mala'iku manzannin mu masu amsar rai suka zo musu, yatawaffawna, su zo musu suna dan iya su karɓi ransu. Qalu aina ma kuntum tad'una, sai su ce, wato su ce musu, ina abin da kun ka zan kuna bauta ma min dunillahi wanda ba Allah ba, ko zai taho ya tsare ku daga amsar ranku? Qalu dallu anna, ai sun bace muna, su waɗannan da muke bauta ma, al'adun nan da muke bi duk ta bace. Wato falam narahum, yanzu ba mu ganin su.
Wa shahidu ala anfusihim, su yi shaida akan kawunan su inda mutu, lokacin mutuwa, nan kanu kafirin. Kun gani kenan kafiri kamin ya mutu sai ya yi shaida shi kafiri ne kamin an kiran sannan a ce rai fito, wato rai na fitowa kuma yana kuwa da tsanani, babu abin da babu sassautawa. Amin. Ci gaba.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
To qala ta'ala lahum, sai Allah ya ce waɗannan kafirai masu jin abin da suke so su ƙara ƙarya su jingina gare su, sai ce udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum, ku shiga cikin al'ummomi waɗanda sun ka gabata abin nan gabanin ku, min al-jinni wal insi, waɗanda yake cikin nar. Wato kenan wannan ya nuna shiga wuta ba lokaci guda ake shiga ba, wasu na farko su fara shiga sannan masu bi musu. Wato miyagun musulmi kenan, su za ake ku shiga tare da na farko waɗanda yake cikin aljannu da abin da mutane waɗanda sun ka saba ma Allah, ku shiga tare da su suna da cikin wuta. Kun gane ko? To kullama dakala ummatun, kuma lokacin da suke shiga cikin wutar, ko ɗan waɗannan sun ka shiga sannan bayan su wasu suka shiga, ko da yake wata al'umma ta shiga suka iske wasu, haka idan dara ku fi la'ana ukhtaha, sai ta la'ani ƴar uwarta. Waɗanda taho abin da suka fara shiga sai suka iske waɗanda fara gabanin, sai Allah ya alaiku ku kun kai mana sababin shigowa wannan wuta, ku mun kaji. Hatta idan dara ku fi jami'a, har lokacin da sun ka haɗu duka cikin wutar, na farko da na ƙasa da na ƙarshe duk a faɗi ciki, wato fi a cikin wutar jami'an gaba ɗaya su haɗu. Qala ukhrahum, sai waɗanda an na baya, waɗanda sun ka shiga da baya su ce ula su ce na farko, aw ula ulahu wa humul mutabi'una, aw da adala ulahum wa humul mutabi'una, wato na farko, wato na ƙarshe su ce na farko, rabbana haula adalluna, ya Ubangiji ga waɗannan su ne suka ɓadda mu, su sun kai hanyoyi miyagun hanyoyi mun ka bi su. Fa atihim azaban dhifa min an-nar, ya Allah ka taho musu da azaba wadda ta fita mu ka ninninka ta wuta ka azabu, domin su ne sun kai mana sababin shigowa wannan wuri. Qala, sai Allah ya ce a'a, da kullun da yake kowanne yana da ninki, ai kai ma kana da hankali, da an ka tambaya an ka ce ni dan ba ka kai na hujja da Allah yake, sai ka bi kawai da kai dan yana ubanka ko dan yana malamin ka. Kun gane? Walakin la ya'lamuna, ba sani ba, ba san haka ba, ba san ma da kullu fariqin, ba san abin da ake wani ba. Kun gane? To saboda haka to babu hujja ka ce malam wani ya faɗi wannan baka san abin nan gaskiya abin ba. Neman karatu wajibi ne har mutum ya zama shahidi da kansa kenan.
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
To bayan da waɗannan na ƙarshe sun kace ma na farko Allah ka sa su cikin azaba, ka ƙara musu azaba domin sun kuka karkatar da mu. Wato sai Allah ta'ala kullum da ya sannan su kuma na farkon wa qalat ulahum, na farko su ce musu li ukhrahum, su ce ma na ƙarshe wa ma
Wa qalat ulahum, sun kuma manyan na farko inda waɗannan yara sun ka zarge su, sai su ce li ukhra, su ce mana yara na ƙarshe, wa ma kana lakum alaina min fadlin, ba ku da wata daraja a kan dan ni da annakum lam takfuru bi sababina, ba da sababin mu kun kafirta ba. Wa nahnu wa antum sawa, da mu da ku duk daidai, mun kire ku kun karɓa ba da wata hujja ba. Qala ta'ala lam ta'ala yake musu fa zuqul azab, ku duk kuɗin da azaba bima kuntum takasubun, da abin da kuka san kuna yi na sana'ar abin nan zunubi. Fa zuku kuna dana ne ku ci wato ke dan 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 ne dan dan azaba lafiya ne. To wa ku ce ci gaba.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط، وكذلك نجزي المجرمين.
To innal ladina kafaru bi ayatina, waɗannan na ƙaryata ayoyin mu, wato suka kiyarda da abin da Allah ya ce, wa takbaru, sun kai girman kai, anha, daga barin imani da ayoyin. La tufattahu lahum abwaabus samai, ba za a bubbuɗe musu kofofin sama ba. Idza qurida bi arwahi, lokacin da mutum ya mutu sai a saka da ransa. In mumini ne yana kamshi da zuwa a buɗe masa a wuce da shi. In kafiri ne yana wari, da ya kai ga kowa sama sai a ruhewa daga can a ko ya faɗo. Wato ba a bubbuɗe musu kofofin sama lokacin da ake takawa da ransu ba da mutu bayan mutuwa. Fa yuhbatu biha ila sijjin, sai a mayar da su zuwa ga wani wuri da ake cewa sijjin, inda ake tara rayukan baki irin laysa la min dal mu'min fatu sahu lahum, sai a buɗe masa wai sabu da da saka da san ran fa ila sama'i, zuwa ga sama sabi ta bakwai. Wannan duka bai yi a fassara da ka kama wanda da hadisi ya faɗi haka. Wala yadkhulul jannata, su kuma waɗanda ya suka karyata ayoyin Ubangiji ba su shiga aljanna hatta ya jama fi sannin siya, sai wani an samu jindi an sanya su da kafa allura. Kun san jindi? Irin katon ya abin nan igiya wanda ake daure daure da ita. To in za a sa jindi cikin kafa allura, to za su shiga aljanna. A ba bai ba jamal, wato babban igiya wanda ake daure doki da ita. In dai za a sa jindi cikin abin nan kafa allura, to za su shiga aljanna. Duk wata ibra wa huwa ghairu mumkin, wannan bai yiwa. Wa kadhalika dukhulun, haka ne shiga su aljanna bai yiwa. Wa kadhalika, kamar dai yadda mun ka saka musu na jazul mujrimina, muke saka ma masu yin laifi. Kun gane ko? Allah tsare. To ci gaba.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش، وكذلك نجزي الظالمين.
Lahum min jahannam mihadun, suna da shinhida daga jahannama, wato kenan shinhidar da suke kwantawa akan ta ko suke hawa akan ta jahannama. Wa min fawqihim gawash, kuma sama da su an rufe su da wuta. Aga ya to abubuwa masu riha minan nari da wuta, jam'u gashi ya to abubuwa masu rihe su. Wa tamyizuhu iwadun min al-ya'i, gawashi ne asali. Wa kadhalika min zalim, wa shinhida wuta, abin da ya rufe kuma sama wuta. Haka kuma ake saka masu azzalumai duka. Allah tsare. Ci gaba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها، أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
To amma waɗannan yi aikin ƙwarai fa, wallazina amanu, waɗanda sun kai imani da ayoyin Allah.
خالدون.
To yadda an ka ce, to sharadi ne sai komi kayi kwan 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 ba nan sai illa ba mu kallafa mu sai gwargwadon iyawarka. Wato in mutum ya gwargwadon iyawarsa, to ya yi aiki na ƙwarai. Ai da aka sami ba na aiki. Wannan isra'ilun bayna huwa bayna kai non khabari wa huwa ulaika ashabuna, waɗanda na yi aikin ƙwarai gwargwadon iyawarsu, to su ne abokan aljanna, kun biya faɗin su masu dawwama ne cikin aljanna. To ci gaba.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار، وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا، قالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق.
الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
To wato su ya aljanna in sun shiga ga abin aljanna yawa gare ta, saboda haka babu hafazar juna, babu keta, ba komai, don abin da ke sa keta da abin nan hasada don abin yayi kaɗan nan duniya, don haka kowa na ƙoƙari zan samu shi dai, amma can abu da yawa ne wanda ba na ma fi su dore mun ka ɗebe abin da aka faɗa su min na keta, wato na hikidi da kin juna, wato irin wanda ke samuwa saboda ƙarancin abu. Kun gane, kun ga yan sarki da yake sarauta guda ce sai ta faɗa, amma da yanzu da yake ayyuka sun yi daban daban sai kowa ya samu abin nan, a yi ta taimakon juna. Kun gane ko? Wato sai muka ɗaya da abin da cikin zukatan su min gillin na kina na hasada. Tajri min tahtihim al-anhar, shiga cikin aljanna ruwa na gudana da karkashi wato zuwa ga benaye. Wa qalu alhamdulillah, sai su ce godiya ta tabbata ga Allah allazi hadana, wanda ya shirya da mu da haka ga wannan aiki wanda ya kuma da mu cikin aljanna bayan an gudda mu, bayan an yi akan mu. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu zan muna ciye shiryuwa ba da za mu hadana Allah, ba dan da Allah ya shirye da mu ba ya aika mana manzanni sun ka shirye da mu, mun gode ya Allah. Laqad ja'a rusul rabbina bil haqq, lalle manzannin ubangijin mu sun zo muna da gaskiya, sun ce muna abin da sun ka gaya muna mun ka yi, kuma suka ce za mu shiga aljanna, mun gani ya shirye da mu ba. To bayan sun yi wannan godiya suna jin daɗi, sai kuma a shirye da mu ba a kire su an ci mu janna. Wannan ita ce aljanna da aka gaya muku, kuristu ba an gadar da ku ita, ba ba ce an kai an ba ku ba, don abin da ka gada ga baban ka kahi karhin naka ne, an gadar da ku ita, wata kenan har abada ta ku ce. Dan ne an gadar da ku ita? Bima kuntum ta'malun, don abin da kun kaza kuna aikatawa. Sakamako ne mai kyau.
أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدنا ما وعدنا ربنا حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
To kun gani abin nan, barayi suna taruwa su yi ƙungiya su tafi nema, wasu suna taruwa su yi ƙungiya su tafi, amma malamai ba su iyawa, domin shaitan bai bari. Kun gane ko? Wa nada ashabul jannati ashaban nar. Bayan haka nan in kowa ya zauna, yan aljanna sun ka zauna cikin aljanna, yan wuta suka zauna cikin wuta, to ga wani abu da zai auku. Wa nada ashabul jannati, sai yan aljanna suka kirai ashaban nar, yan wuta, domin ko abin nan ko daga cikin aljanna, daga gidanka kana iya tsinkan ko ina. An kar wajen ma wajena rabbana an sai su ce mu kan mun sami abin da ubangijin mu ya muna alkawali da shi, mun same shi gaskiya. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, ku kun sami abin da ubangijin ku ya muku alkawali ya zan gaskiya ne, cewa wanda ya shiga wuta zai abin nan, wanda ya yi irin aiki irin naku zai shiga wuta, kun samu alkawalin na haka ne? Qalu na'am, eh mun samu. Fa zana mu'adhin bainahum, bayan haka nan sai mai yekuwa ya tashi tsakanin su. Na damu na da wani mai yekuwa ya tashi bai mai fari kai tsakanin ga ƴan wuta nan za mu gare shi, ga ƴan aljanna za mu gare shi, ga ƴan wuta an hagu gare shi. Yayi kira kira wanda zai jiyar da su su duka, ya ce Allah natullahi ala zalimi, wato la'ana Ubangiji ta tabbata ta ga azzalumai waɗanda Allah ya aika wa da hukunci sun ka kibi sun ka bi abin da suke so. Ci gaba.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
To cikon yekuwar dai an wato la'ana Ubangiji ta tabbata akan azzalumai waɗanda yake suna kaucewa mutane, suna karkatar da mutane an sabilillah, daga hanyar Allah ta ƙwarai. Wa yabghunaha iwajan, kuma suna neman hanyar nan ta Ubangiji ta zama karkatatta. Wa hum bil akhirati kafirun, kuma su sun kafirta da lahira. To saboda haka sun shiga cikin wuta, Allah ya la'ane su. Da wannan shine yekuwar da za a yi. Ci gaba.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
To kun ga wato faifan farko an bayyana mana da yan aljanna sun ka shiga babu hasada ba komai, suna zaune har suna godiya. Sannan aka ce an kai kira an kace sun gade wannan aljanna har abada. Sannan kuma yadda su yan aljanna sun ka kira an faifai na biyu suna ganin juna, ko ba haka ba? Da faifai na uku biye kuwa da an kai tsakanin su aka la'ani abin nan azzalumai. To ga faifai na huɗu, wa bainahuma hijabun, tsakanin su kuma ga wani shamaki, akwai wani su abin nan bango sama da shi, wato abin nan ɗaki abin nan hili ne, ana iya tsinkan wuta, ana iya tsinkan aljanna. Wato wa bainahuma hijabun, tsakanin su akwai shamaki, shine yake ce masurul a'rafi, sunan Benin a'rafi, wato ko abin nan katanga ta a'raf. Wa alal a'rafi rijalu, akan wannan so abin nan wannan gini wanda ake cewa a'raf akwai maza a kai. Istawat hasanatu wa sayyi'atu, ayyukan su na ƙwarai da muyagu sun yi daidai kamar yadda yake cikin hadisi. Wato kenan aikin su bai kai su shiga aljanna ba, sannan kuma mugun aikin su bai kai su shiga wuta ba, sun yi daidai, sai aka aje su suna tsakani. Wato ya'rifuna kullan bi sima, sun san kowa da alamomin su, in sun ga yan wuta sun san su, in sun ga yan aljanna sun sani, domin yan aljanna da farin fuska, wato wannan shine alamar mu'mini. Sannan bakin fuska ga kafirai, liru'yatin lahum, wato lokacin da duk sun kadiba za su ga su ce waɗannan yan wuta ne, waɗannan yan aljanna, suna sama su. Wa nadaw ashabul jannati, su yan waɗanda akan Araf sai su kirai yan aljanna su ce assalamu alaikum, ku kan aminci ya tabbata daga kun ji daɗi. Lam yadkhuluha, su mutanen Araf ba su shiga aljanna ba, amma hum yatma'una, suna tsammani, suna buri, suna ta Allah za mu zo, Allah za mu haɗu da ku. Wato suna faɗai da shigarsa. Qala Hasan lam yut'imhum illa karamatan yuridu bihim, Allah bai sa musu tsammani ba sai don yi wani alheri wanda yake so musu. Wato ƙarshe za a taho a abin rahama Ubangiji ta rinjaya. وروى الحاكم، حاكم ya rawaito an Hudayfa qala bainama hum kadhalika, suna nan iz tala alaihim rabbuka, suna cikin wannan hali, suna sama su ga wuta su ga aljanna, sai Ubangiji ya bayyana gare su. Wa qala qumu udkhulul janna, ku tashi ku shiga aljanna, wato na gafarta muku.
To sai ba samu mata da maza su ko?
Akwai maza akwai mata.
Kada ba ta mata mara uba ma kai yana gurin gaskiya ne da aka ambata mara uba.
Mani?
Wanda yake mara uba.
Mara uba? A'a. Wato abin kana nan shege. Baya da laifi, shege baya da laifi, abin nan, la nukallifu nafsan illa wus'aha, ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Uwayensa adda laifi, in yayi imani yayi aikin ƙwarai zai shiga aljanna.
Baya zama wannan gurin.
Amma bai zama wannan wuri. Wa idza surifa absaruhum, sai an ka karkatar da
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
To wa idza surifa absaruhum, in karkatar da gannan abin nan ganin Tilqa ashabin nari, wajen mutanen wuta, wato yan ka karkatar da ganin domin ba su diba ba, kullum yan su wajen aljanna suke kallo, sai da ƙarfi a juyo da su. Wato yan ka karkatar da fuskokin su zuwa ga wajen yan wuta. Qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin, ya Ubangiji mu, kada ka sanya mu tare da mutane azzalumai, kada ka sa mu cikin waɗannan. Kun ga wato sai da ƙarfi an karkato su, ba su dibin su. Bayan ka na sai addu'a Allah ya tsare su. To ونادى.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغني عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
To bayan sun yi addu'a, ya Allah kada ka sanya mu tare da waɗannan miyagun mutane, sun mutanen Arab. Daga nan kuma sai su kai wasu waɗanda sun ka sani a cikin wuta. Wana da ashabul araf, su mutanen Araf su kirai da jalin wasu maza da sun ka sani, ya rifu na hun ma sun san su da alamar su. Qalu ma aghna ankum jam'ukum, ya wani ne kai ka nan, dukiyar da ka samu duniya ba ta amfane ka da komi ba. Dukiyar da ka tara ko koyi abin nan yawan ku bai amfane ku da komi ba. Ma kuntum tastakbirun, da da kuka san kuna yin girman ka bai amfane ku ba. Ai wasu kibar ku haka nan girman kan ku anin imani da gaban imani. Wa yaqulu lahum musirina ila du'afa'il muslimin, kuma suna faɗin haka nan suna isara zuwa ga masu rauni daga cikin musulmi. Bayan sun yi magana, ci gaba.
هؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Bayan da suke, wato lokacin da suke dibin mutanen wuta suna cewa wane dukiyar da ka tara da yawan mutanenka da 'ya'yanka ba su amfane ka da komai ba. Sannan su komo ga waɗannan ɗan aljanna, cikin su akwai masu rauni waɗanda ake wulakantawa cikin duniya. Su ce a ha'ula alladhina aqsamtum, waɗannan su ne waɗanda kun kai rantsuwa la yanaluhum la bi rahma, Allah bai sa mu da rahama ba. Waɗannan masu raunin nan waɗanda suka shiga aljanna, su ne kuke ce Allah bai samu da rahama, ga su cikin aljanna su wai wai ku ga su. Kun gane ko? Bari in kare wannan. To ƙarfi na lilladina aqsamtum ko wato an ce lilladina aqsamtum, waɗanda kun kai rantsuwa ala adam da kullum mun janna, ku ba ku ne za su shiga aljanna ba, ku ne masu shiga aljanna, ku masu samu. To sai abin nan kila nan wato an ce musu ga su masu rauni, an ce musu udkhul jannata, ku shiga aljanna, wala khawfun alaikum, babu tsoro gare ku, wala antum tahzanun, ku zan ba su bakin ciki ba. Ga su abin da aka ce musu, ga shi abin nan ku tuna lokacin da kuke walakanta su, to ga su an ce musu ku shiga aljanna, babu bakin, babu tsoro gare ku, babu bakin ciki. Wannan bai ishe ku abin nan nadama ba? Wannan duk gargaɗin mutanen Arafu ne. To ci gaba.
أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
To bayan an rufe faifan yan Araf da muhawarar da ta shiga tsakaninsu da yan aljanna da yan wuta. Aikin su ya yi, wato aikin su na ƙwarai da mugun aikin su ya yi daidai. Mugu bai rinjaya ba balle su shiga wuta, na ƙwarai bai rinjaya ba balle su shiga aljanna.
Allah kuma sai ya sa
Ka gane, ayyukan na yana yi wa sun yi imani amma ba su yi ayyuka ba, ko kuma sun yi aiki ɗan kaɗan, sannan kuma sun yi ta laifi, ga an fi haƙƙin wannan, karɓi haƙƙin wannan, a kan wajen hisabi ka ɗauko ba suka da yawa. A daidai lada na a yi ta abin nan zuba maka zunubi na biya har ya zan bai da komi. Ka gane, iri iri za su taho iri iri, Allah tsare mu, abin nan kada mu zan cikin su, ko da yake za su shiga aljanna. Wa nada ashabun nar ashabul janna. Bayan haka nan ga wani faifai magana tsakanin yan aljanna da yan wuta.
Wa nada ashabun nar ashabul janna, yan aljanna suka, yan wuta suka kirai yan aljanna, suka ce musu an afidu alaina min alma, ku don Allah ku zubo mana daga ruwa, ku dan ruwan nan da kuke sha, ku dan watso mana mu ji sanyi. Aw ma za ku la ko ku dan jeho mu daga abin da Allah ba ku na abinci, a dan ku jeho mana sauran burodin da kuke ragewa. Wa qalu, sai yan aljanna su ce a'a, inna Allah haramahu ma'al kafirin, Allah ya haramta su ga kafirai, ba su cin su, ba su samun waɗannan ruwa, saboda ku yi haƙuri babu.
Wawun din akwai shi.
Qalu inna Allah haramahu, babu, wato a'a, akwai shi amma wajen baka yake. A to ci gaba. Alladhina takhadhu.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا، فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
To wato su da yan aljanna su ce waɗannan ruwa da abincin aljanna Allah ya haramta su ga kafirai. Su wane kafirai? A waɗanda aka hana ma waɗannan abubuwa. Allazina takhadhu dinahum lahawan wa la'iban, waɗanda sun karki addinin su wasa, wato abin shagala, ɓata lokaci, wa la'iban da wasa, wato suna yi ba don suna niyyar samun wani abu ba, domin abin da an wasa kan abin da kake yi baka san akibar shi ba. Wakara domin wanda ke yi bai san akiba ba shine bai damu da yadda yake yi ba, ko a karɓa ko a karɓa duk da ya samu dai abin bata lokaci. Wakarar dole hayatu duniya, rayuwar duniya ta ruɗe su, ko ne kafirai waɗanda yake Allah ya haramta musu ruwan aljanna, ya haramta musu abincin aljanna. To sannan Allah ya yi magana cikin wannan hali, ya karɓa daga mutanen aljanna, ce al-yawma nansahu, yau muna mantawa da su. Kama na su da ƙa'in hala, kamar yadda sun kamanta da haɗuwa da yinin su yau, wato kenan za mu ƙyale su kamar yadda sun ka ƙyale da haɗuwa da yinin su yau, ba ruwa ba abinci, su zauna cikin wuta. Wa ma kanu da ayatina yajhadun, da abin da sun kazan suna yi na musu game da ayoyin mu. Don haka wato mun manta da su, mun ƙyale su cikin wuta. Allah ya tsare. Da mu ci gaba.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Kana da Hausa? Na ne? Wala qad ji'nahum bi kitabin. Allah ya ce duk waɗanda sun kaci suka yi musun ayoyin Allah, ba wai ba su sani ba ne. Lalle mun zo musu da littafi, wato shine Qur'ani, fassalna kuma mun bayyana shi daki daki bil akhbar da labura wal wa'd wal wa'id da kacewa da abin nan da alkawari. Ala ilmi, ko ni mun rubuta shi da ilmi sosai, ba wai rubutun da mutum bai ganewa ba, mun rubuta shi bisa ga sani ba bisa ga kaddarawa ba. Mustamila ala ilmi wa kira ilm ta'zim, wato an yi ta abin da ake ala ilmi, bisa ga wani ilmi, wato da ilmi, wato ilmi na sosai. Kudan kuma shi littafin da aka zo musu da shi, wato shiriya wa rahmatan, kuma da rahama da qaumin ga mutanen da aka yi imani. Amma duk da haka sun kai musu suka ci, don haka wato kenan ba za su samu ruwan aljanna ba. To ci gaba.
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
To su masu musun ayoyin Ubangiji, wato tun a nan duniya ga shi an kawo musu littafi sun yi, To me suke jira? Hal yanzuruna, akwai wani abu da suke jira? Illa ta'wilu, sai aqiba al'amarin da an gaya musu shi ɗaya suke jira ya taho musu, ba sani ba. Yau mai ati ta'wilu, ranar da fassara shi wato ke zuwa kenan, azabar ta zo ko kuma ni'imar ta zo. Wa qulu alladhina su waɗanda sun ka manta shi, sun ka aiki da shi min qablu, gabanin mutuwa, wato suka bar imani da shi, za su ce qad ja'a rusul rabbina bil haqqi, lalle manzannin ubangijin mu sun zo muna da gaskiya. Wato fa hal lana min shufa'a, to yau muna da masu ceto shi fa yashfa'u lana, su ceto gare mu, ko akwai masu ceto su cece mu? Aw nuraddu in hana mal garin da kuna na ko shina yiwa a mayar da mu duniya mu yi aiki in ba ina aikin da mun kai na farko ba, wato mu kaɗai ta Ubangiji mu bar kahirci. Fa yuqalu lahum la asha'a, babu masu ceto gare su, sannan kuma ba a mayar da ku balle ku canza aiki. Qala ta'ala, sai Allah ya ce kada fa su wannan sun yi hasarar rayuka, ai saru ila halak, sun zama wato ai sun faru ila halak, sun zama cikin halaka. Wa dalla anhum ma kanu yasan, duk abin da sun ka suke kakawa na ƙarya suna cewa wani zai cece mu, wani zai cece mu, duk wa abin nan ya bace. To ci gaba.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
To bayan ta idan bayan karewa wancan karatu min halqil insan na halittar mutum wa ma yaqudu ilayhi, da abin da yake komawa zuwa gare shi, wa ma yaqudu ilayhi amruhu. Ba mun yi maganar halittar mutum ba tun daga Adam da jayayyar da an kai da ke dan kuma da hukuncen hukuncen da an bayar wanda yake za a koma. To yanka kido siyaku, bayan haka nan magana sai ta kira ta ila ardi ma fi malakutis samawat, kamar ana nuna wa mutane abin da cikin sammai, mulkin sammai, wal ardi da ƙasa. Li yarudda al-bashar bani adam ila rabbin, don wannan dibin abin da cikin sammai da ƙasa ya mai da bani adam, wato mutum wanda yake ƴaƴan adam, ya mai su zuwa ga ubangijin su Allah zai khalaqa hadha al-wujud, wanda ya khalaqa wannan abin da aka samu ne ya sammai da ƙasa. Li yad'uhu tadarruan, don su bauta masa, su kire shi suna masu kankan da kai, wa khufiyatan, kuma suna masu koyewa sauti, wa ina batan, kuma suna masu mai da al'amari gare shi, wa khushu'a, suna masu kankan da kai zuwa gare shi. Wa qala ta'ala, ga kina yadda an kire shi. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal ardi, lalle ubangijin ku Allah, ubangijin ku Allah ne, allazi khalaqa samawati wal ardi, wanda ya halitta samai ya halitta kasa, fi sittati ayyam, cikin kwana 6, kamar irin kwanukan duniya, ai fi kadari har gwargwadon kwanukan duniya, kamar daga Asabar zuwa Alhamis. Li'annahu lam yakun shamsun, domin babu rana balle kaddarawa ne, domin babu rana balle ta gewaya a san yini da dare. Walau sha'a khalaqahum fi lamhatin, da Allah ya so halitta sammai da ƙasa yana yiwa cikin ɗan lokaci guda, cikin sakan guda duk a wuce. Wal udul anhu li ta'lim khalqi tasabbuta, amma ya karkata daga yin haka nan yayi su cikin kwana 6 don ya nuna wa mutane ko ni za kai sai da natsuwa, kada kai gaugawa, kada ayi rashin. Kun gane ko? Wato ya halitta sammai da ƙasa cikin kwana 6, sun masawa al'arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Wa huwa fil lughati sarirul mulk, abin da al'arshi gadon mulki. Wal murad bihi kuna, amma abin da ake nufi da shi nan wani jismi ne, wani jiki ne na haske wanda an maɗaukaki ya hau yana akan kowane abin nan jikin kunna, wato taurari da watanni da komai wanda suka sani suna cikin wannan jiki da ake ce ma al'arshi, ya je waye su. Istawa alaihi Allah, Allah ya daidaita akan shi daidaita wanda ta dace da shi. Kun gane ko ba ka cewa ga yadda abin da ya daidaita, domin laisa kamithlihi shay'un wa samiul basir. Yughshil layla nahar, Allah ya sanya dare yana ruhewar rana.
Kun ga wannan wani nau'in ayan abin nan hikima ne na Ubangiji, rana ta zo dare ya zo, wannan ya rufe wannan, yatlubuhu hasisan kullun dare ayan abin nan rana, wato lokacin rana da gaugawa, shari'a da gaugawa, rana ta taho dare ya taho, ko wani na jin wani. Wal qamar wan nujum, sannan kuma wata da taurari, wal gaugawa, rana ta taho, qamar wan nujum, wato wata da taurari su kuma an karanta wal qamar wan nujum musakhkharatun, su duka horarri ne, ga suna suna ta gudana suna ba ku amfani, kuna da sanyi kuma an karanta wal qamar wan nujum musakhkharatun, su duka horarri ne, ga suna suna yin girbi duk ga sunan wato abin nan ne Ubangiji, suna an hore su kan guji da umarnin Ubangiji da ikon aiki ne, ga suna suna ana saurara ya ku jama'a don kun yi ne aiki ya amal da suna aiki amma ba ta halatta halitta Allah yake banta da ita. Barakallahu rabbul alamin, albarkan Ubangiji sun bayyana, wanda yake shine ubangijin talikai. Bude da ko ina ba ka ga rabbul alamin, albarkan Ubangiji sun bayyana, wanda yake shine ubangijin talikai. Bude da ko albarka ta ba shafa ga iska na komi ga kina. Jami'ul makhluqat al-ulawiyya wa sufliyya, wa abin nan abin alamin dukan halittun. Huwa maliku ma zikra, kuma shine ya mallaki duk abin da an ka ambata. Wal mutafarrid bi tasarrufi, kuma shi ɗaya ne ke juyar da komai, shi ke bayarwa, shi ke rasarwa, shi ke hanawa, shi ke komai da samarwa da rasarwa. Sarwa shi ɗaya ne ke juyar da komai, shi ke bayarwa, shi ke rasarwa, shi ke hanawa, shi ke komai yake yi. To in ya zan kun gane haka ne, ni za ku yi fa da udu kenan.
ادعوه تضرعا وخفية إنه يحب المعتدين.
To in kun san haka nan fa ku kirai rabbakum ubangijin ku wanda Allah saboda wasu da kuma ku yi ɓoye, kada ku yi titi titi kuna kuwa. Ku kirai rabbakum ubangijin ku wanda Allah. Wala ta'tadu, kada ku ƙetare haddi ku yi abin da Allah bai ce ba. Innahu la yuhibbu. Ku kirai rabbakum ubangijin ku roƙon sa ya kai kuka yana kuwa. Kun han da ko to ci gaba. Mun yi kuka. Wato wurin roƙon sa ya kai kuka yana kuwa.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها طمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
To tun da aka ce ku bauta ma ubangijin ku wanda ya yi wannan mai da ƙasa, kuma wala tu su fil ardi, kada ku yi banna cikin ƙasa da yin kafirci da ban da zuwa. Aka ce ku bauta ma ubangijin ku ba da ai ba an gyara ta, an aiko manzanni sun gyara ƙasa, to kar ku ɓata ta. Wa du'uhu khawfan wa tama'an, ku kirai Ubangiji ai ba an gyara ta, an aiko manzanni sun gyara ƙasa, to kar ku ɓata ta. Wa du'a kuna masu kwaɗayi ma inda ga abin da gare shi min rahmati. Akwai wasu masu cewa ka bauta ma wurin azaba shi tsoron azaba shi ba kuma ba don son rahamar shi ba. Wannan ibada take zance. Annabawa an ce yad'una na ragaban wa rahaba. Annabawa suna kiran suna roƙon Ubangiji, suna kwaɗayin rahama, suna tsoron azabar Ubangiji. To in ya ban haka ne wani bawan Allah ya kama annabawa. Saboda haka cewa ka bauta ma Ubangiji ba don tsoron azabar shi ba kuma ba don son rahama shi ba, ya ce na ka bari. Don ko Ubangiji in ya ga ubangijin sa bai ba shi komai, sai ɗayan bawa in ya san ubangijin sa bai ba shi abinci, ba zai sa yayi ba, sai ya gudu. Kuma in ya san ba zai maka duka ba, ko ba zai yi ba, sai kwancin sa. Kun gane ko? Eh.
Hadisin da ke cewa a dinga kiran Allah har ana
Eh. Ka abin nan ko ni yanzu wanda ya tsaya yake ai shari'a da kyau. Ya ba a ce masa?
Cewa Allah, Allah.
A'a, Allah don ba faɗi Allah, Allah ba kai abin da yake wani kai. Eh? Ka ƙara zunubi kenan.
Ƙarsa wani malam da Allah.
Kun gane?
Ƙarsa wani, ƙarsa wani.
Wala tufsidu fil ardi, kada ku yi ɓanna cikin ƙasa wa ba islaha bayan gyara ta da manzanni. Wad'uhu, ku bauta ma Ubangiji khawfan wa tama'an, kuna masu tsoron azaba shi kuma kuna masu tsammanin samun rahama.
Inna rahmatullahi qaribun min al-muhsinin, kuma rahama Ubangiji kusa take ga masu kyautatawa. Ay al-mu'minina masu da'a, al-mukhlisina lahu du'a, wanda yake suna masu tsarkakewa aiki gare shi. Wa tafsir qaribin al-mukhbar bihi an rahama ni idafa ila Allah. Kun ga ce mai inna rahmatullahi qaribun, ba ce qaribatun ba, ga shi ko mace ce. Ga domin in an ka jingina mace ga namiji to habari yana iya zakuwa namiji. Rahmatullahi qaribun min Allah, kun hanta ko ba sai qaribatun ba. Wa zakar min anwa'ir rahmati zahira ma yastadillu bihi al-batina, kuma ga nau'in ya ambaci nau'o'in rahama bayyanannu waɗanda in ka gan su kana ganewar ta koyi akwai min duniya wuya na duniya da ma yustadallu bihi al-ukhrawiyya, kuma in ka gani umomin duniya kamar yadda an kai kafin kenan na lahira akwai. Kun gane ko? Kamar shekara 30 nan bayan an ce za ka samu ruwan sirri, za ka sami abin nan lantarki daga kayan jiba kuwa Kaduna, ba mai iya ganewa sai mai tunani. Ga talabijin ga suna ana magana da nan, kai magana daga Makka cikin talabijin. Wa min iya'il ardi maitati, haka nan kuma rayar da kasa matatta ma yusadallu bihi, abin da ake shiryarwa da shi, ake hujja da shi ala iya'i mauta, kaga kasa busassa ba komai a kanta, ayi ruwa nan da nan shi ne to danye. Wal ba'thi ba'da al-maut, da tayarwa bayan abin nan, bayan mutuwa ba kare yadda wato waɗannan da aka yi suna nuna wa kenan abubuwan duniya suna karantar da mu abin da aka fi lafiya. Wa huwa alladhi
وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Wa huwa alladhi, wato Allah dai wanda ya muku waɗannan ni'imomi na duniya don su shiryar da ku ga lahira, shine yursilu riyaha, ke aiko iskoki bushran bayna yaday rahmatihi, suna masu bushara gaba ga rahmati. Wato zai shine yursilu riyaha, ke aiko iskoki bushran bayna yaday rahmati, ba haka girgije ke zakuwa ba, da iska ya taho da kwan, sannan girgije ya taho da ruwa. Da mubashirati, wato suna masu bishara cewa na tafe, ai ku zama min gabanin ruwa. Wa fi qira'atin bil nun badal al ba'i wa bi sukuni sin abin nan misran khafifan, wa fi ukhra bi sukuniha wa fathi nun masdar misran, wato ana watsawa, wato shine ya aiko iskoki gabanin masdar misran, wato ana watsawa, wato shine ya aiko wato shi da aka ce riya, wato rahama ne. Hatta idan Allah sahaban su kala, har lokacin da wato an aiko irin iskan nan na rahama yana tafiya gabanin, yana bushara da cewa ruwa na tafe. Hatta idan Allah sahaban su kala, har lokacin da shi iskan nan ya ɗauki girgije su kala masu nauyi, su biyo girgije da nauyin sa iska ya ɗauke shi. Wato in ya yi nauyi ya taho ya rufe sama, tukuna sai mu shayar da girgijen nan, mu narkar da shi, mu shayar da shi li baladin mayyitin, ga gari wanda an matacce, wanda yake babu ciyawa ba komai fari la na ba su babu su gare shi. Mu watsa waɗannan ruwan iya ya don rayar da ruwan, don rayar da ƙasa. Wa anzalna bihi al-ma'a, mu saukar da garin nan, mu saukar da ruwa. Wa akhrajna bihi min kulli thamarat, mu fitar game da ruwan nan, wato nan kowane nau'in kayan itace, wani ja, wani baki, wani rawaya, wani mai daɗi, wani mai ɗaci, ga shi nan. Kadhalika nukhrijul mauta. To kamar yadda an kai ruwan nan, kun ga wato iskan nan ya yi kama da mai zakuwa da bushara, ya yi kama da mala'iku, ya yi kama da annabawa waɗanda ke zakuwa su mutane bushara. Ruwan da na sauka su ne ayoyin Ubangiji. In sun ka sauka, wanda ya yi imani, shi ke na imanin nan zai haifar da aiki na ƙwarai wanda zai zara rahama ga mutane. Kun gane ko? Wato hakan kuma abin ne sun mutu a tayar da su, haka muke tayar da matattu kamar yadda an ka hidda tsirin nan shi kuma.
Kazalika nukhrijul mauta, haka dai muke hidda matattu da abin da kabruka su zuwa ga rayuwa. La'allakum tadhakkarun, mun nuna muku wannan kila za ku yi tunani ku yi imani. To ci gaba. ثم بين والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. To ثم بين فيما يأتي, ya bayyana ga abin da aka ji annal bilad mustaifa, su ka garuruwan kamar yadda kun ga ruwa in ya taho zai sa ciyawa ta fito ko, to kamar yadda abin da mutane suke daban-daban, su ma garuruwa haka nan suke daban-daban. Wani yana ruwa, ruwa ya sauka amma bai amfanin sa. Kun gane ko? Kamar yadda in Qur'ani ya taho, ayoyi sun ka taho, wasu mutane su yarda, wasu su yarda. Kuma wato ya bayyana ga abin da ya tafi annal bilad mukhtalifa, wato su garuruwa wato sun saba wa juna fi awali haka halika, to misal ikhtilafin nas, kamar saba wa mutane istijabatin farqat li amri Allah ta'ala, da umarnin Allah. Don haka yake wal balad tayyib, gari ko kasa wanda yake mai daɗin, mai kyawun Jigawa, mai kyawun kasa, ya khuruju nabata, yana fitar tsirinsa bi iznin rabbi, da iznin ubangijinsa. Wato tsiri zai fito amma ba ƙasar za ta fitar ba, da iznin Allah ne ko. Hada nuzulun lil mu'min, wannan ya kama da mu'mini yasma'u al-mau'izata, yaji wa'azi wa yantahi biha. Kamar idan ruwa ya sauka da kasa mai kyawu sai ta fidda shi. Haka nan shi ma mu'mini ya ji wa'azi, ya ji ayoyin Qur'ani, sai ya imani da shi. Kun gane ko? Wanda zai khabusa, gari wanda ya yi muni, wato kenan mai ƙasar gishiri fako, la ya kharuju illa nakida, irin sa bai fita illa nakida, sai fa da yankanan ne, ko ya fito sai fito yankane, asiran da mashaka, sai fito da wuyan fita. Wa hadha masalul lil kafir, fi an misali lil kafir. ثم قال تعالى sannan Allah yake kama bayyana fi ma zikira min anna al-bilad mithl an-nas, kamar yadda ya bayyana cewa garuruwa ma kasa kamar mutane take. Min haƙƙi daga cikin kasa akwai mai kyawu wanda yake kamar mumini, wanda yake tana hidda ciyawa ta yi amfani da ruwa. Wannan hal khabith, akwai mummuna kamar kafiri wanda yake komai abin da an kai masa ƙara cirewa da yake yi. Kun gane ko? Don haka yake kazalika nusarriful ayat, haka muke bayyana wa ayoyi daki daki li qaumin yashkurun, ga mutane wanda suke gode ma Allah, sai mu nuna fi imani. To na abu na ajiwa.
أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
To laqad qala Allah tabaraka wa ta'ala fi awwal sura ko, wato farkon sura, wato Allah ya ce wa kam min qaryatin ahlaknaha fa ja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun. Da yawa gari wanda yake mun ka halaka su saboda sun ki sauraren wa'azi, azabar mu ta zo musu da dare ko ta zo musu lokacin da suke kailula, baccin safe ko. Wal'ana yajurru al-uqula ila masari'i qura, wato yanzu kuma su alƙaryun nan an jawo hankalin mu zuwa ga abin nan ambaci misalai gare su, wato yadda sun ka faɗi su alƙaryoyi na waɗanda ke sun asa ahluha, wato mutanen ƙanƙan alƙaryun nan sun saba ma Allah. Wa haqa alaihim al-halak, sai halaka ta waje gare su wadda ma da darka cewa tasdiqan lin nuzur, don gaskatawa ga masu gargaɗi. Wa hum min bani adam alladina akhraj shaytan abahum ko abawayhum min aljanna. Kuma su waɗannan alƙaryun suna daga cikin ƴaƴan Adam waɗanda yake shaytan ya fi da ubansu da uwarsu daga cikin aljanna. Wakila lahum, aka ce musu la tattabi'u khutuwati shaytan, aka yi musu gargaɗi aka ce kada ku bi hanyoyin shaytan, inna shaytana lakum aduwwun mubin, shaytan maki ne gare ku bayyananne. Wa unziru ala aidi rusul, an kai musu gargaɗi ta hannun manzanni. Wa tabu shaytan, amma sai suka ki manzanni waɗanda yake dangin su kuma wanda yake abin nan ɗan uwansu.
Wa tabu shaytan, suka bi shaytan, wato abin wa awliya'u, da masoyin shaytan wanda yake maciyin uban su, maciyin su. Wala sharra masiran, sun ka haɗu da makoma wanda take zama sharri. Wa fi qisasihim ibratan li hadhihi al-ummati al-musallama muslima. Ga ba da labarin su, to akwai wa'azi ga wannan al'umma wanda yake ta musulmi don kasa bi hanyar su. Allah ya tsare mu. Yace wala qad arsalna nuhan, lalle mun aiki Nuhu, ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Fa qala ya qaumi ibudullah, ya ce ma mutanensa fi Nuhu, ya ku mutane na, ku bauta ma Allah. Ma lakum min ilahin ghayru, ba ku da wani abin bautawa wanda ba shi ba. Inni akhafu alaikum azab yawmin azim, kuma ni ina yi muku tsoro in ba ku bauta masa ba, in ba ku kaɗaita shi da ibada ba, ina yi muku tsoron azabar yini wanda yake mai girma, shine ranar kiyama. Wato wannan shine gargaɗin da Nuhu ya yi musu. To qala al malau.
قال الملأ من قومه إنا لنريك في ضلال مبين.
Qala al malau, sai shugabanni, kullum shugabannin mutane su ne mala'u. Wato sai shugabannin mutanen su, min qaumi, wato shugabanni daga cikin mutanensa suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, lalle mu muna ganin ka cikin batoci bayyanannu, ba ma bata guda ba. Abubuwan da kake faɗa na cewa abi Allah dai da duk al'adun nan namu na girmama uwaye da kakanni da menene da gumakan mu duk a bar su, muna ganin ka cikin ɓace-ɓace waɗanda an bayyana ne.